Ummi, kina da hujja da zaki gaya min wanda zai iya hana ni yin soyayya da ita?
Hujjata ita ce, Nafisa tana da girman kai. Sannan ba ta girmama ɗan adam a rayuwarta.
Wannan ba hujja ne da zai iya sa in rabu da Nafisa ba. Saboda a duk lokacin da ɗan adam ya kasance yana yin kuskure, ka gani ko kuma zuwa aka yi a gaya maka, to ba gudunsa ake ba. Shiga jikinsa ake yi a ɗora shi akan hanya madaidaiciya. Idan kai iyayen ka ga cewa ba zai gyaru ba ko ba ta gyaru ba, sai ka yanke hukuncin da kake gani yafi. Amma ba akan abin da wani ya zo ya ce wance tana aikata kaza ko wane yana aikata kaza ba. Ba daidai ba ne.
Girman kanta ba zai taɓa bari ta ɗauki shawara ba. Duk abin da zaka faɗa mata ba za ta ɗauka ba saboda tana da girman kai.
Gaskiya Ummi, tsanar da kika yi wa Nafisa yayi yawa. Babu adalci ki tsanin mutum haka kawai ba tare da ya miki laifi ba. Mai ta miki haka?
Ni wallahi na rasa wata irin mummunan kaddara ce ta haɗa rayuwarka da Nafisa. Wanne irin so kake mata? Me ka gani a jikin Nafisa kake so?
Har yanzu dai baki da ƙwaƙwaran hujjan da zaki iya gaya min in daina soyayya da ita. Da haka ni ina nan akan bakata, zan ci gaba da alaka da ita. Ya rage naku, in kun samu dama ku sasanta kanku, in ba ku samu ba kuma tsare bari in kira ta.
Ya idan Allah ka kira ta. Ni ba na son jin wannan mummunan muryar nata wallahi.
A'a.
Ni ka kira ta gaskiya raina zai ɓaci.